Wallahi da gaske ne aure na ya mutu, amma haka Allah ya kaddara min. Kin san kowa da kaddararsa a duniya. To kaddarar mu kenan ni da shi gabaki ɗayan mu. Allah kai mana magani.
Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. To fa, labari da ɗumi-ɗuminsa, Adam A. Zango ya rabu da matarsa wato Maimuna, kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa sun fara fitowa suna Allah wadai da Adam A. Zango akan irin auri sakin da yake, kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa ba su taɓa tunanin cewa zai rabu da wannan sabuwar matar tasa wacce ya aura ba, domin a halin yanzu babu lallai ma sun yi shekara da aure. Labarin ya fara yawo a shafin Instagram ne, kamar yadda wasu daga cikin 'yan midiya suka bayyana, inda a yanzu haka kuma muka ziyarci shafin matar tasa, inda muka ga ta canza sunanta daga Mrs. Adam A. Zango ta mai da shi sunanta na ainihi, wato Munat Pretty. A halin yanzu mutane da yawa sun yi mamaki, haka zalika kuma sun yi ƙoƙarin ganin yadda za su gano gaskiya akan wannan labari, wai shin da gaske ne Adam A. Zangon ya rabu da ita ko kuma bai rabu da ita ba. Da haka ku biyo mu har ƙarshen wannan labari domin ku ji cikakkun bayanai akan yadda wannan al'amari yake a halin yanzu akan rabuwar auren Adam A. Zango da matar tasa. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakkun waɗannan rahotanni, muna roƙonka idan ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi su dangane da abubuwan da suke faruwa a masana'antar Kannywood, kamar yadda a yanzu haka muka samu wani labari akan cewa Adam A. Zango ya rabu da matarsa Maimuna. Kamar yadda aka sani mai sauraro, Adam A. Zango an mai shaida akan cewa baya riƙe aure, domin a yanzu haka a hasashen da ake, Adam A. Zango ya auri wajen mata shida kuma duka ya rabu da su. Har ta kai ta kawo Adam A. Zango daga ƙarshe ya bayyana cewa ba zai ƙara aure a duniya ba, shikenan ya haƙura da auren. Sai kuma abin mamaki suka ga Adam A. Zango ya ƙara aure kuma a cikin masana'antar Kannywood ya samu wata jaruma wadda ba kowa ne ya santa ba ya aure ta. Hakan ne ya sa wasu da yawa suka yi ta mamaki. Sai kuma a halin yanzu ko shekara ba a yi ba da auren, kamar yadda muka yi tunani, Adam A. Zango aka fito aka bayyana cewa a yau ɗin nan ya rabu da matar tasa, sakamakon yadda aka yi tawo da wasu hotuna a kafofin sada zumunta, yadda ake kwashe kaya daga cikin gida, da aka bayyana cewa kayan matar tasa ne. Abin da ya ƙara ɗaurewa mutane hankali shine kamar yadda aka bibi shafin nata na matar tasa, a baya ta canza sunan shafinta na Instagram daga Munat Pretty ta mai da shi Mrs. Adam A. Zango. Sai dai kuma a halin yanzu, bayan labarin da yake tawa kafofin sada zumunta na cewa Adam A. Zango ya rabu da ita, aka ziyarci shafin nata sai aka ga ta mai da sunan nata. Hakan ne ya sa mutane da yawa suke da tabbacin cewa auren ya mutu, kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa sun yarda da haka. A halin yanzu mai sauraro, mu ma za mu iya tabbatar muku da cewa za ta iya yiwuwa auren ya mutu akan wasu shaidu da muka gani, duk da dai har yanzu gaskiya ba ta gama bayyana ba akan mutuwar auren nasa da matar tasa. Sai dai kuma a yanzu haka ba ma fatan ma auren nasa ya mutu. In Allah ya yarda auren bai mutu ba, kawai dai akwai abin da ya faru ne ya sa ta yi haka. Muna fatan Allah ya sa Adam A. Zango matarsa tana nan bai rabu da ita ba, domin kuwa a yanzu haka idan har ya rabu da ita, to babu wata magana ba da zai fito ya ƙare wa mutane a social media akan batun aure, domin mutane da yawa a yanzu haka sai sun dawo daga rakiyarsa akan wannan lamari. Sai dai kuma mai sauraro, ka san cewa duk wanda zai fito ya ɗora laifi yana ɗora laifin ne akan Adam A. Zango ba tare da sanin me ya faru ba, haka zalika ba tare da sanin abin da matan nasa suke mai ba, har ta kai ta kawo ya sake su. Wanda wasu da yawa suna ganin cewa tabbas a yanzu haka ya kamata a ce mutane da yawa su tsaya su ringa bincike kafin su yanke hukunci. Wasu kuma da yawa a halin yanzu ba sa ganin laifin Adam A. Zango, wasu da yawa laifin ganin matan suke su ne suke kawo wannan lamari har ta kai ta kawo an sake su. Muna fatan Allah ya kawo ƙarshen wannan al'amari, domin a halin yanzu idan har haka ta ci gaba da faruwa, tabbas za mu iya cewa Adam A. Zango zai iya haƙura da auren gaba ɗaya, duba da irin yadda duk wanda ya kawo cikin gidan sai ya rabu da ita. Haka zalika kuma mutane da yawa suna ganin cewa tabbas a yanzu haka Akwai abin da yake faruwa da Adam A. Zango har ta kai ta kawo yake sakin matan nasa, kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, muna fatan Allah ya sa bai saki matar tasa ba, kuma ita ce matarsa har abada. Amin summa amin. A halin yanzu, mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da yadda aka saurari waɗannan labarai? Haka zalika, wata shawara za ka ba wa Adam A. Zango idan har ya tabbata cewa ya saki matar tasa? Haka zalika kuma, idan har ya tabbata cewa bai saki matar tasa ba, kai ma wace shawara za ka ba shi a halin yanzu? Domin ya kamata a ce a matsayinka na masoyinsa ka fito ka ba shi wata shawara wadda zai amfana da ita, idan har ya ji ta kuma zai yi tunani a kai kuma ya ɗauka ya amfani da ita a rayuwar tasa. Muna fatan Allah ya sa Adam A. Zango matar tasa tana nan, bai rabu da ita ba. Amin summa amin. A yanzu haka, mai sauraro, mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar like. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sai mun ji daga gare ka, mai sauraro, akan wannan al'amari da yake faruwa a halin yanzu.